Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ba za Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Dr. Dijat, wallafar Zizin Fasaha. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce rintsa idanuwansa Saif yayi, wasu ɗumammun hawaye suna sarnano masa. Har a lokacin bai daina ba wa Dija haƙuri ba akan ta buɗe masa ƙofa ya ƙara ganinta, ko zuciyarsa ta yi sanyi. Tana jin sa amma ta yi biris da shi, ta yi zamanta kawai a gefen gado, tana karkaɗa ƙafafunta tana faman sakin murmushi. A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Ya kwashi kusan hawa ɗaya wajen yana mata magiyar ta buɗe, amma ko uhun ta ƙi cewa bare ya yi zaton za ta buɗe. Dole ya miƙe tsaye jikinsa a sanyaye. Zuciyarsa cike da dana sanin abin da ya wa yaran a baya. Gashi yanzu alhaki kwikwiyo ne sai bin sa yake ta hanyar tsananin son ɗaya daga cikinsu. Ɗakinsa ya koma ya kwanta a kan gado ya yi lamo, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniyar nan ta Maliki Yawmiddin. Da ƙyar ya samu ya tashi ya shiga ban ɗaki ya yi wanka ya ɗauro alwala sannan ya fito. Doguwar jalabiyarsa ya sanya ya kabbara salar azahar dan baya jin zai iya kai kansa masallaci. Dijat kuwa jin motsin baya kusa ya sa ta tashi ta buɗe ƙofar ta sako ƙasa, kai tsaye kicin ta nufa tana tunanin wani abu ya kamata ta dafa ne. Hakanan ta ji tana sha'awar cin shinkafa da wake. Wake ta zubo cikin wata 'yan roba. Ta yi sa'a kuwa waken bai da tsinta sosai. Ƙara gyara shi ta yi sannan ta kunna gas ta ɗora sanwar. Falo ta dawo ta zauna tana tunanin kowane hali yaya Saif yake ciki a yanzu. Tunda ta ji shirin ya yi yawa. Ji ta yi gabanta ya faɗi. Kar dai wata matsalar ce ta same shi. Da sauri ta miƙe ta haura sama, daidai ƙofar ɗakinsa ta leƙa ta 'yar wata ƙaramar ƙofa. Zaune ta hango shi akan sallaya yana jin carbi, ga alama sallah ya idar. Sauke bayar ajiyar zuciya ta yi ta koma kicin ganin ruwan zafin ya tafasa. Ƙarshe dai a nan kicin ɗin ta zauna har ta sauke girkin, ta juya shi a cikin kula. Ta ɗauko tumatir da albasa da salad daga cikin firij ta sake wanke su tas. Ta yayyanka su, ta tsane su a wasu ƙananan kwando masu raga-raga ta rufe ta ajiye. Ɗaki ta koma ta shiga toilet ta yi wanka, ta fito ta tsane jikinta, ta shafa lotion ɗinta mai ƙamshi a kowane sako da lungu na jikinta tare da body spray. Ta tsaya a gaban madubi ta tsantsara kwalliyarta a baby face ɗinta. Tuni ta fito shar da ita. Wasu riga da wando ne ta fiddo ta sanya. A gaban madubin ta tsaya tana juyi tana duban yadda kayan suka yi mata kyau a jiki. Wandon fari ne tas, irin pencil ɗin nan ne na mata mai bin jiki, ya biya lafe kamar a cikin jikinta aka halitto shi. Tuni hips ɗinta suka ƙara fitowa waje. Rigar jikinta kuwa sky blue ce. Iyakar ta cibiya gaba ɗaya ta manne a jikinta. Hakan ba ƙaramin kyau ya ƙara mata ba. Cikin nan nata a lafe za ka iya ganin cibiyarta saboda rigar bata sako ba, wannan kuma bai rufe ta ba. Gaban rigar na da wani ƙaton harafin S a jiki, wanda aka zana da farin dutse mai sheƙi. Murmushi ta yi tana ƙara godewa Allah da ya bata wannan kyauta, wacce ba kowa ke da ita ba. Gashin kanta ta taje ta kama shi ta ɗaure a tsakiyar kanta da wani farin ƙaton ribbon mai wata fulawa blue a tsakiyarsa. Ta ɗaura farin agogonta mai ratsin sky blue a maɗaurin. Lokacin da ta duba agogon ƙarfe 4:30 ta gani. Zaro fararen idanuwanta ta yi tana karkaɗa harshenta. A fili take faɗin, ashe dai na ci lokaci da yawa haka daga girki zuwa wanka da shiryawa kawai. Wata 'yar farar hula ta ɗauko ta ɗaura a kanta. Tuni ta sake komawa 'yar cute baby da ita, sai zuba ƙamshi take abinta. Saukowa ta yi ƙasan falon. Turus ta ta tsaya ganin mutumin nata zaune a wajen ya buga tagumi. Shi ma lokacin ya yi wanka yana sanye ne da ƙananan kaya. Ita har mamaki take yi, saboda kafin ka gan shi da manyan kaya ana daɗewa. Ya fi saka ƙanana, ko dan ya ga suna karɓarsa ne sosai. Kusan kullum yana hanyar boutique siyo ƙananan kaya. Ta bi baki ta yi ta wuce zuwa kicin ta yi kamar ma bata gan shawaran ba. Da sauri ta ji ya ce, "Don Allah baby ki tsaya." Ganin ba ta da niyyar tsayawa ne ya yi saurin miƙewa ya sha gabanta ya kafe ta da mayan idanun nan nasa masu saka ta jin kasala da jin barci. Da sauri ta ɗauke idanunta a kan nasa ta mayar da fuskar ta gefe tana yamutsa fuska. Gaba ɗaya yarinyar ta tafi da imaninsa.
Ji yake kamar ya haɗiye ta don so. Shi kam ya gode wa Allah da ya mallaka masa cikakkiyar mace wacce ta haɗa komai a ɓangaren soyayya, ga ilimi ta kowane ɓangare. Ganin tana shirin shige shi ya sa ya yi saurin sake shan gabanta, ya haɗa hannayensa waje ɗaya. Tsugunnawa ya a gabanta ya ce, "Na roƙe ki my baby Dijat, ki manta da komai da ya gabata wanda na yi miki ke da su Jawahir. Mu dawo mu gina sabuwar rayuwa ni da ke, don Allah kin ji? Kin gama har doka miki na yi. Wallahi baby ki yarda da ni, I really love you. Wallahi Dijat, tun kafin ki san ko ke wace ce nake son ki a rayuwa. Idan kuma kin manta, ki je ki tambayi su Momi da Kakus yadda nake bala'in son ki da baki kulawa a lokacin kina baby." Bata ba shi amsa ba saboda ga yanda ya maraice mata ɗin nan, ya kwantar da kansa a kafadarsa kamar ƙaramin yaro, ji ta yi zai iya karyar mata da zuciya. Dama abinka da wanda kake so, ballantana da take jin son sa ɗin nan, uwa ya faso ƙirjinta ya fito waje. Ashe dama yana son ta, amma ko alamar hakan bata taba gani ba a fuskarsa, sai ma wahalar da yake shayar da su a lokuta da dama. Wani daɗi ta ji ya ratsa ta, ta gode wa Allah tunda ba ita kaɗai ke ɗawainiya da ciwon sansa ba, har da shi uban gayyar. Amma ta ɓoye murnar ta a zuciya. Kin ba shi amsa ta yi a yatsuna ta ce, "Ba na hanya na wuce malam, yunwa nake ji, abinci zan zubo." Jin hakan da ta ce ya sa shi rakuɓewa a gefe, jiki a sanyaye, ya ba ta hanyar ta yi shigewarta kicin ɗin, ya bi bayanta da kallo. Kujera ya koma ya zauna, ya dafe kansa da hannuwa bibbiyu yana cije leɓe. A ransa kuwa faɗi yake, gashi na sauke girman kai, na faɗa mata sirrin da ke raina, amma ta ƙi ganewa. Rintsa idanuwansa yayi yana sake jin tafarfasar santa na ƙara yin zafi a zuciyarsa. Ya ƙudurce ransa ba zai taɓa barinta ba sai ya shawo kanta, ya sanya mata sonsa a zuciyarta ita ma. Jin motsin fitowarta ne ya sa shi sauran buɗe idanuwansa, ya zube su a kanta. Ganin yadda take tafiya tana girgiza jikinta, hakan ba ƙaramin ƙara hasala shi yake ba, yana ji ma kamar da gangan take yi masa hakan. Zama ta ya ƙasan kafet ta ajiye plate ɗin abincin wanda ya sha kayan yanke-yanken nan har da dafaffen kwai, ta yi masa yanka mai kwabo. Gefe ɗaya ga kwanon yajin ta nan sai kamshi yake shi ma. Da yake man gyaɗar a cikin abincin ta sanya, shi yasa sai kamshin ya ƙi ɓoyuwa a ta kowane ɓangare. Ta sake jawo lemon ta nan kusa da ita. Ta fara cin abincinta, ta mayi kamar bata san yana wurin ba, sai faman zambaɗa yaji take a abincin, amma hakan bai dame ta ba, domin ta saba da shan yaji. Shi kuwa Saif tuni ya kamu da sha'awar son cin shinkafa da waken, yanda yake jin kamshinsa har dukan hancinsa yake yi. Tun kafin zuwan wannan rana, duk lokacin da Dija ta yi girki tana ajiye masa a dining, amma yadda ta ajiye shi haka take ɗauke shi. Amma yau ko da ta yi bata ajiye masa ba. Murmushi ya yi, ya san fashi ta yi da shi tun daga shi yau ta gagara ba shi girkin. Shi ya zaton sama yaran ba su iya wani girki ba sai shirme da jagwalgwalo. Shi ya sa ma ko abincin nata bai taɓa buɗewa ba, ya ga yanda yake. Kullum yana hanyar siyo abinci. Tun daga lokacin da Momi ta ce wai shi matarsa bata iya girki ba ne, kullum yana gida cin abinci, tun daga lokacin ya koma siyo abinci a waje. Wani lokacin ya siyo na gwangwani, wani lokacin kuma ya je restaurant ya ci abincinsa a can. Dubanta ya sake yi, ya ga yadda take haɗiyar abincin kamar ba ta so. Miƙewa ya yi, ya isa wajen da take, ya dararrashe yana murmushi. Bai tsaya cewa komai ba, ya naɗe hannun rigarsa ya sanya hannunsa ya fara cin abincin. Ya matsa fuska ta yi tare da watsa masa kallo, ta turo baki ta ce, "Na yi maka bismillah ne?" Yana cin abincin ko ɗagowa bai yi ba saboda girkin ba ƙaramin daɗi ya yi masa ba. Ya ce mata, "Laifi ne don miji ya ci abincin matarsa?" Sake turo baki ta yi ta ce, "To me yasa idan na ajiye maka baka taɓa ci ba sai yau?" Ya ce, "Ai min afuwa baby, na karɓi laifina. Kin san yanzu dukkan abin da aka ce za a tuno min nayi zan karɓa kuma na bada haƙuri. Ni dai fata na baby na ta so ni kamar yadda nake son ta nima." Harara ta sakar masa ta gefen ido, ta taɓe baki ta ci gaba da cin abincinta. Har da ɗaukar plate ya je kicin ɗin ya ƙara zubo masa abincin. Wayarsa ce ta yi ringing, ya duba, ɗauka ya yi tare da faɗin, "Hello Hisham, ya aka yi?" "Ok, ga nan fitowa to." Ajiye wayar ya yi, ya je kicin ya ɗauraye hannunsa ya dawo gabanta, ya tsugunna ya ce, "Afwan my baby, za mu je wata 'yar unguwa ne ni da Hisham, ba za mu jima ba za mu dawo." Samun kanta ta yi da jin tsoron ko dai wajen wata zashi.
Yadda 'yan matan nan ke faman haye masa. Cikin ɓacin rai ta ɗago ta dube shi ta ce, "Zance dai." Dariya ya dinga kyalkyala mata kamar jira yake ta ce masa hakan dama. Binsa kawai ta yi da kallo domin dariyar ba ƙaramin ƙara masa kyau ta yi ba. Ji ta yi ranta ya ƙara ɓaci. A harzike ta miƙe tsaye ta kama ƙugu cikin tsiwar da bata san tana da ita ba sai a lokacin ta ce, "Wato ni kamar 'yar mahaukaciya ko?" Rufe bakinsa ya yi da hannu ɗaya yana murmushi tare da sakin wata sabuwar dariyar ya ce, "Sorry my sweet baby." Ingije shi ta yi ta haura sama tana turo bakinta. Wata 'yar dariya ce ta sake ƙwace masa. A haka ya fita, a ransa yake faɗin, "Baby, daman haka kike da kishi? To kenan ma tana so na ita ma. Idan ba haka ba, idan baka son mutum ai baka kishinsa." Lallai kam ya gano makamarta tunda ta sake ta bayyana kishinta a gare shi a gabansa kuma har ya fahimta. A hakan ya bar gidan cikin farin cikin gano bebin Sadija tana son sa. Tana jin fitar sa ta sa hannu ta goge 'yar kwallar da ta fito mata a fuskarta na tunanin yaya Saif ɗinta wajen wata zai je. Wai yaushe yaya Saif zai bar haɗa mata tension ne? Tashi ta yi daga gefen gadon ta fito ta sako ƙasa ta gyara wajen da suka ci abincin, ta je ta wanke kayan da ta yi sanwar da su da kuma plate ɗin. Tana cikin goge lemar hannunta da wani ɗan farin towel ta jiyo muryar Simima a falo na faɗin, "Matar yaya Saif, kina ina ne?" Da sauri ta je towel ɗin ta fito daga kicin ɗin tana murnar ganin su. Da gudu suka rungume junansu, kowace sai kyalkyala dariya take. Jinsu ta yi suka haye sama suka shige ɗakinta. Kan gado suka zube suka hau firar yaushe gamo. Dija ta ce, "Amma daga ina kuke haka?" Jawahir ta ce, "Kakus muka je gaisarwa sister, mun zata ma za mu same ki a can." Basma ta ce, "Ni ba wannan nake son ji ba, wai sisters ba ku ga yadda Dija ta ƙara komawa ba ne? Ta ƙara kyau da cika fa sosai." Mimi ta ce, "Wallahi kuwa sister Basma, abin da nake shirin faɗa kenan nima." Jawahir ta yi shewa, dukkaninsu su ma suka ɗauka. Kamo hannunta Basma ta yi ta ce, "Faɗa mana sister Dija, mai elder brother namu yake baki haka, kika yi wannan ciccikowar?" Mimi ta ce, "Yauwa sister, duk da daman can Dija na da kyawun jiki, amma yanzu sun ƙara ciccikowa sosai, abin gwanin burge yaya Saif." Harar Dija ta yi ta ce, "Ko fayin iska ne wallahi." Jawahir ta sake kwaso wata sabuwar dariya ta ce, "Ki kira mu da dukkan abin da kika ga dama, mu amsa kawai zaki bamu." Duban Dija ta yi ta ce, "Amsa kuke so ko?" Suka amsa da e. Murmushi ta yi ta ce, "Okay, abin da ya sa kuka ga balan-balan ɗin ta zama haka shine kullum ina shayar da yaya Saif lailatan wani haran. Shikenan, ai kun ji dalili ko?" Wata sabuwar dariya suka saki har da tafawa gaba ɗayansu. A wannan karan har da Dijat ɗin ake dariya. Har da baki suke wajen cewa, "Yayi yar gari, ki ce tuni kika sauke wa masta ɗinmu girman kansa kenan." Fari ta da idanunta ta ce, "Aka gaya muku ni ɗin ta wasa ce?" Dijat ta yi wani sauran rungume jikinta tana faɗin, "Ku yi haƙuri mutane na, na ji kuna motsi, gashi kuma yaya Saif ɗin baya nan, ballantana ya rarrasan min ku kamar yadda kuka saba." Sakin baki suka yi suna kallonta, Basma ta ce, "Yaushe kika feke haka Dijat?" Dariya suka ƙara saki, sannan Dija ta ce, "Ranar da na cire tsoron mijina a raina na ƙwato wa kaina ‘yanci, ko na yi rashin kunya ne a nan ‘yan mata?" Dukkaninsu suka ce, "A'a Sista Dija, kin yi daidai wallahi, Allah ya bar mu tare da mazajen mu abin son mu, amin." Sun jima suna yi mata tsiya akan ta taka rawar gani wajen janyo yaya Saif da sauke masa hayakin kansa. Sai bayan sallar isha sannan mazan su suka zo gidan har da yaya Saif ɗin. Nan aka zauna a falo, su Mahmud sai tsokanar Dija suke suna faɗin doctor ɗin mijinta. Ita kuwa sai ɓoye fuskarta take jikin Saif da ke zaune a kusa da ita tana murmushi. Sai wajen ƙarfe 9 lokacin matan sun sauke girki, kowa ya ci, sannan kowa ya ja matarsa suka tafi gida. Saif ne ya tafi raka su. Ganin haka Dija ta haura ɗakinta ta shiga toilet. Saif ya shigo falon ya rufe musu ƙofa yana kiran bebin tasa. Da ya gabata falon, hakan ya sa ya haura sama ya shige ɗakinta. Jin ƙarar ruwa a toilet ɗin ya sa shi fahimtar tana ciki tana wanka ne. Murmushi ya yi ya je ɗakinsa ya ɗauko towel ɗinsa ya dawo. Kayansa shi ma ya cire ya ɗaura towel a ƙugunsa ya tura toilet ɗin da take wankan a ciki ya shiga tare da maido ƙofar ya rufe har da murziki. Dija kuwa kwance take cikin ƙaton bahon wanka. Tana tada kumfa sai shafawa take a jikinta, idanuwanta a limshe tana tunanin yadda tarayyarta da yaya Saif ta kasance jiya. Hakan ba ƙaramin shauƙi ya jawo mata ba. Lokacin da Saif ya shigo har ta ɗauraye jikinta, tana ƙoƙarin jawo towel kenan ta ɗaura ta fito, ta ji an turo ƙofar toilet ɗin an rufe, da sauri ta juyo. A Aiko ganin Saif ta ya tsaya bayanta, daga shi sai tawul a ƙugu. Hakan ya sa ta zaro idanunta waje, da sauri ta sa hannayenta ta rufe ƙirjinta, ta dube shi tana turo ɗan bakinta, sannan ta ce, "Haba yaya Saif, ban ɗakin ma sai ka biyo ni? Dan Allah ka juya na ɗauko tawul na rufe jikina." Tana maganar ne kanta na ƙasa, don ta gaza jure kallonsa a haka saboda tsananin kunya. Sai faman sinne kanta take ƙara yi, bai ce mata komai ba. Ta ji ya kunna shawa ya fara wanka. Zaro idanuwanta ta kuma yi tana ƙoƙarin matse jikinta da hannayenta tare da ƙara ɓoye fuskarta don kar ta juya ta gan shi haihuwar momi. Kunya take ji sosai kamar ta nutse a wajen saboda yadda take a tsaye daga ita sai ɗan pant. Bata ankara ba ashe har ya gama wankan. Ji ta ya ɗauke ta cancakat sun bar ban ɗakin, sai faman rarraba idanuwa take yi a hannunsa. Akan gadonta ya dire ta, sannan shi ma ya zauna ya jawo manta ya shafa a jikinsa. Ya dube ta yayi murmushi mai haɗe da kashe mata ido. Da sauri ta ƙara jawo bedsheet ta rufe dukkanin jikinta tana murmushi ita ma. Ya ce mata, "Please baby, ki fito na shafa miki man." Daga cikin abin rufar ta ce, "Cap, wallahi Allah ya sawwaƙa ka shafa min mai." Matsowa ya gefenta ya ce, "Kina nufin ban isa na shafa miki ba kenan ko baby?" Ba tare da shakkar komai ba ta ce, "Eh, haka nake nufi." Ji ta ya sanya hannu ya fuske abin rufan ya wullar da shi a can gefen gado. Kukan shagwaɓa ta sakar masa, ta yi saurin yin da ciki. A hankali ta ji ya kwanta a gefenta yana sakin ‘yar dariya ya ce, "Ok, tunda ba kya so shikenan, dama ai zafi ake." Hannunsa ya miƙa ya kunna esin da ke gefen gadon. Nan da nan ɗakin ya ɗauki sanyin daɗi, ga wani ƙamshi da ke yawatawa a ko'ina a cikin ɗakin. "Baby, don Allah ki tashi mi tatsuniya, kin ji?" Daga kwancen da take duk gashinta ya barbaje a tsakiyar bayanta da fuskarta ta ce, "Ni ba wani tatsuniya da zami, barci nake ji, saboda haka ka tashi kai ma ka je can ɗakin ka, don Allah ka kwanta." Murmushi ya sake mai sauti sannan ya ce, "Babu inda zan je, don na gaji da raba shimfiɗa da matata. Daga yau tare za mu dinga kwanciya kullum." Ya matsa fuska ta yi har da murguɗa masa baki kamar yana ganinta. Jita ya ci gaba da faɗin, "Tunda kin ce ba za mu yi raha ta baki ba, to shikenan bari mu yi ta jiki da jiki tunda na lura kin fi maraba da ita." Kanta ankara sai ta ji saukar hannunsa a gadon bayanta, yana murzawa tare da shashafa mata shi. Ji ta tsigar jikinta na tashi tare da jin wani bakon al'amari na ratsa ta. Bata ƙara ruɗewa ba sai da ta ji bakinsa a kunnenta yana hura mata iskar bakinsa tare da laso ilahirin kunnen nata. Rasa idanuwanta ta ƙara yi gam tare da sake ƙanƙame jikinta tana sakin numfashi. Kwanciya ya yi a bayanta ya saka hannuwansa a ƙirjinta, tuni jikinta ya ɗauki rawa. Bata san lokacin da ta juyo ba ta rungume shi a jikinta. Ya harhaɗe ƙafafunsu waje ɗaya yana kisan ɗinta. Sun jima a haka suna nuna wa junansu soyayya, sannan suka yi barci manne da juna. Ko da safe tare suka shiga wanka, kowa ya cuɗa kowa. Da zai tafi aiki Dija har da guntuwar kwallarta, sai da ya jawo ta jikinsa ya rungume ta ya lallashe ta, sannan ta yi shiru. Sai da ya yi mata dabara sannan ta bar shi ya tafi. Kwanaki 3 kenan wata iriyar soyayyar junansu ke ƙara shiga junansu. Ko kaɗan ba wanda yake son ya yi nesa da ɗan uwansa. Har Allah Allah yake ya dawo daga ofis ya gan shi kusa da bebinsa. Wajen ƙarfe 10 na daren yau suna kwance tana kan ƙirjinsa. Dama sun saba kullum haka suke yin barci. Yanzu ma dawarsa kenan ya shigo ɗakin suka yi wanka, suka yi nafilar da ta zame musu jiki, raka'a biyu a kullum suke yi kafin su kwanta. Sannan suka zube a kan gado, sai shagwaba take yi masa wai ita lallai sai ya faɗa mata inda ya je ya kai dare. Murmushi kawai yayi ya sake jawo ta jikinsa. Cikin kunnenta ya raɗa mata da cewa, "Baby, wajen sabuwar budurwata na je na kai mata ziyara." Cikin sigar tsokana ya faɗa mata hakan. Sakinsa ta yi da sauri ta miƙe zaune, ta zaro idanuwanta waje ta ce, "Me kace yaya Saif?" Tuna hawaye suka fara fitowa a fuskarta. Fushi ta yi za ta sauka daga kan gadon. Da sauri ya jawo ta jikinsa, ita kuwa sai turjewa take yi tana faɗin, "Ni ka rabu da ni, mun ɓata." Kwantar da ita yayi da ƙarfi a jikinsa yana rarrashinta. Ya ce mata, "Haba baby, wallahi wasa nake miki. Aini babu wata ‘ya da za ta raɓe ni a so sai ke baby. Na je wajen abokin daɗi ne na karɓo wa daɗin saƙon da ke hannunsa, kuma sai da na jira ya dawo sannan ya ba na taho da su. Shi yasa kika ga na jima ban dawo ba." Murmushin shagwaba ta yi sanin ta ce, "To shikenan yaya Saif, yanzu na gane."
Matsa mata hanci yayi ya ce, "Sarkin kishi kawai." Sunne kanta ta yi ƙasa tana murmushi. Tashi tsaye yayi, sannan ita ma ya tashe ta tsaye, sannan ya kalle ta ya ce, "Ina son abubuwan nan naki, baby." Sunne kanta ta yi, sannan ta ɗago ta ce, "Balan-balan ɗinka kake ce musu a lokacin da kai rashin lafiyar nan ma ai, yaya Saif?" Zaro masa idanuwa yayi ya ce, "Kin tabbatar, baby?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa." Murmushi yayi ya ce, "Ba ni labarin abubuwan da na aikata lokacin da nake ciwo a lokutan baya." Nan dai ta bashi labari kuwa, wani labarin ya sa shi ya girgiza, wani kuma ya bashi dariya. Ba kamar ma lokacin da a gaban su Kakus ya ce zai nuna musu irin balan-balan ɗin da take bashi yana wasa da su. Jawo ta jikinsa ya yi suka kwanta suna ƙyalƙyala dariya. Ya ce mata, "To shikenan baby, daga yanzu zan ci gaba da kiransu da balan-balan ɗina kuwa." Murmushi ta yi kawai, bata ce masa komai ba. Bata ce masa komai ba, ta hayin wasa da lallausar sumar gashin kansa. Lumshe idanuwa ya yi kawai yana sauraron yadda bebin tasa take ƙoƙarin fidda hankalinsa da zazzafar soyayyar da take nuna masa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.